Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Maraicin Kura. Tsakar dare Maraicin Kura, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke kawo muku muhimman batutuwa da suka shafi al'amuran siyasa ko kuma wasu ɓoyayyun sirrika dangane da al'amuran da ke kai komo a da'irar mulki da siyasar wannan ƙasa tamu. Baƙonmu ba baƙo bane a gare ku, a cikin wasu shirye-shirye ma a wannan kafa ya sha bayyana domin tattaunawa musamman kan al'amuran da suka shafi aikin da ya yi ƙarƙashin hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda masu bibiyar al'amuran yau da kullum suka sani, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado a wannan wata, sabon wata, 1 ga wata, ya yi handing over, ko in ce tenuwarsa ta zo ƙarshe a ita wannan hukuma da muka ambata. Ya zama ya gama tenuwa guda biyu ta fuskar riƙe jagorancin ita wannan hukuma. Kuma Bahaushe dai ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. In ba a sha dare ba kuma an sha rana. Akwai tarin ƙalubale, hakanan akwai tarin nasarori da aka cimmawa. Insha Allahu idan an biyo mu za a ji yadda tattaunawar za ta kasance da kai tsaye za ta yi duba ga muhimman nasarori da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya samu da ƙalubalen da aka fuskanta a wannan jagoranci da yi. Wala Allah da ma shawarwari ga waɗanda suka gaje shi a wannan kujera, har ma da yin tsokaci ga muhimman batutuwan siyasa da suke kai komo a wannan ƙasa tamu. Sunana Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno, da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ka riƙe shugabancin wannan hukuma wadda waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum sun san cewa an gama da ƙalubale a ɓangarori daban-daban. To amma kafin mu ji ƙalubale, mu fara da nasarorin da ka iya samu daga lokacin da ka riƙe har zuwa lokacin da aka zo aka tsige ka ta ƙarfin tsiya ka tafi sabbatical, aka ƙara yin kome aka dawo da kai kan wannan kujera bayan zuwan gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Waɗanne muhimman nasarori ne kake iya tunawa kuma kake alfahari da su a wannan jagoranci da kai?
To alhamdulillah, zan ɗan yi tsokaci akan abu biyu da ka faɗa. Na farko, kamar a gabatarwar ka kai maganar handing over kuma ka ce tenuwa ta ƙare. To tenuwa ta ƙare tun 26 ga watan June da ya wuce. Kuma tun daga sannan na ƙauracewa ofis bisa umarnin gwamnati. Misali, shi mai girma gwamna ya ce in jiraye shi, amma bisa ƙa'idar doka da lokaci ya kawo wannan 26 ga wata ɗin, sai a matsayina na wani masanin doka ya kamata in san me doka ta ce, me ƙa'ida. Wannan dalilin ne yasa na ƙauracewa ofis, nake magana da gwamnati, nake magana da ofis ɗin. Har aka kai gaɓar da suka zo ofisin yana nema ya tsaya cak saboda rashi na. Wannan dalilin ne yasa muka yanke shawarar a sami wanda zai kula da abin, supervisor muka kira shi. A bashi supervision na gurin kafin mai girma gwamna ya magantu. Kuma Allah da ikonsa, bayan an yi abin, abu da ya kamata a ce an yi shi a cikin sirri a cikin gida, sai ya fita waje. To fitarsa waje kuma sai ta sa ita kanta gwamnatin ta magantu, ta ɗauki matakin da muke ta jira na a bawa waɗanda alhakin ko kuma wanda aka ɗora wa nauyin, kamar yadda mu aka ɗora mana. Alhamdulillahi, aka yi waɗannan shekaru kamar yadda ka gabatar. Allah da ikonsa mai girma gwamna ya yi shugabanci a wannan hukumar. Bisa tanajin doka, by default wanda aka yi wa shugabanci shine dama zan ɗauki wannan. In ka lura ai wanda aka ce riƙe, wanda aka yi internal arrangement na abin da ake cewa internal arrangement, tsari na cikin gida. Eh, kaga wannan ban ɗauki aikin na bashi ba. Amma daga ran da mai girma gwamna ya ce na naɗa wani, ya naɗa sakataren hukumar, ya naɗa shugaban hukumar, to sai muka zo muka ɗauki aikin gaba ɗaya muka ba wa sakataren hukumar, wanda ita ce memba ta commission ɗin. Na mu dawo kan kuma maganar kai maganar tsigewa. To amma ina ganin zan iya magana a cikin interview ɗin, but amma muhalli shahid, daga gama aikin nan da na yi yanzu ya tabbatar da cewa a wannan lokacin ma ba tsige na aka yi ba, corruption ne ya yaƙi.
To yayi fighting back.
Yawa, ya yaƙi, saboda an wannan ranar ma da aka ƙirga, da aka cire ni, ta ƙirga a cikin ranar ni shugaban hukumar ne. Ranar da ta biyo mata da ranar da ta biyo mata, har ran da mai girma gwamna ya maida ni, Ta ƙirga a tenure ta. Saboda haka wani alfahari ne nake da shi, wallahi wani daɗi nake ji da shi. Yau kotu da kanta ta zauna a Abuja ta ce ni ne substantive chairman a Kano, kuma kotu ta kuma zauna ta ce ni ne kuma a mamai da ni hukumar, mai girma gwamna ya mai da ni, kuma bisa umarnin waɗannan kotunan gwamnatin Kano ta gamsu ta yi min wannan gatan cewar wannan lokacin ma da aka ce an cire ni da ƙarfin tsiya, ni ne dai shugaban hukuma, an dai hana nan aiki ne bisa abin da doka da kotu ta kira matsayin son zuciya da karya ka'ida da keta haddin shi kansa tsarin doka. To alhamdulillah, wani abu ne wanda za mu yi alfahari da shi. Sannan za mu dawo kan magana tafiya tambayar da kai mun tambaya akan meye nasarori. To kafin nasarori, yaya na sami gidan? Wanda ya bani gidan, tsohon gwamna, ya ce da ni, "Muhuyi, gidan nan baya aiki, ka je ka sa shi ya yi aiki." Kuma in fairness to him, idan zan masa uzuri, da kyakkyawan manufa ya gaya min haka. Kuma ne masa kyakkyawar fahimta, na kuma yi masa ne masa kuma kamar abin da ake cewa uzuri. Saboda me kyakkyawan fahimta? Aiki aka ce ka je ka yi, ka yaƙi cin hanci da rashawa da almundahan da zaluncin al'umma. To wanda ya bani wannan gurin, ba zan ɗauka ni zan iya samun matsala da shi ba, saboda na yarda cewar ko ba komai, in ka kalli bayanansa a wani lokacin, ya ce antecedent ina ne yasa aka ɗauki gurin nan aka bani, domin ana so a farfaɗo da gurin. Kuma sanda na je gurin nan, dan uwa, zaka ji daɗi, wato abin zai burge ka. Akwai wanda aka naɗa mu tare, shi an bashi wata ma'aikata, ni an bani wannan ma'aikata, amma ya yi aiki a wannan ma'aikatar kafin a naɗa mu din, yana aiki a matsayin ma'aikacin gurin. Da muka je ana brief da mai girma gwamna a wannan lokacin, da an tada magana sai ya shigo ciki, saboda shi ya fi sanin gurin ma da nake, gurin da aka bani akan gurin da aka bashi. Saboda haka da an tada magana sai ya cifin din, da an tada magana sai na waiga na ce masa, "Kaga, ko zaka bari ni ga wanda ya bani aiki mai magana nan da shi." Saboda haka daga ƙarshe bayan mun fito sai yake bani shawara, "Ni kai nake taimakawa, kuma ka gane gurin nan ba a taɓa testing ɗin law ɗin nan ba, ka je kai ƙoƙari kai testing law ɗin. Sannan me zai hana ka je ka yi cell a ciki, ka samu gurin da tururuwa take? Idan ka yi cell, kada a toshe gurin tururuwa gaba ɗaya, ta yadda in dare sai a dan watsa ya tsaba a ciki, sai tururuwa ta fito duk da adabu waɗanda ka kama a ciki." Wato shi yasa wani lokacin, wato bature yake cewa, ok, ba yake cewa za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai daidai ƙorinka.
ka gina shi
Sha ta yi wannan waƙar.
Haka.
In ce maka lissafi, wannan bawan Allah sai da ya kusan kwana 7 a cikin cell ɗin da muka yi.
Tururuwa ta fito ta
A ba tururuwa, ai ba mi da tururuwa ba. Sannan sai da muka kakkarɓa abubuwa da dama. Abin da yasa nake faɗa muhallin shahid shine, idan ka kalli daga shigata da fitata, akwai consistency. Abin da ake nufi, akwai Ɗorewar al'amura, abin da na ɗauko shi tun daga ran da na shiga har na fita.
ɗorewar abu.
Kuma bari ka ji, ka je yanzu ka duba duk pejin waɗanda suke adawa da mu, suke faɗan cewa ba a kyauta musu ba, wanda dole mu musu uzuri kuma mu fahimci haka, kuma ya la'alla ba a kyauta musu ba. Kamar yadda ka zauna nan, fuska ta kake kallo, in akwai mutum a bayana zai kallo bayana, zai kalla kowa daga inda yanda yake kallon al'amura a cikin society. To shi yasa idan ka aje ka rubuta shida, in na rubuta shida nan, kai kuma tara zaka gani a nan gurin ka. So haka rayuwa take. So shi yasa nake wa kowa uzuri, kuma bana damuwan. Ka lura, za ka ga yanzu za ka kamar na yi developing thick skin. To me yasa nake faɗa haka? Lokacin da muka shigo, mun shigo da zeal na ya zami mai revamping ɗin gurin, kamar yadda mai girma gwamna na wannan lokacin ya gaya mu. Kuma a wannan lokacin mun zo da zeal da niyyar cewar zero tolerance. To zero tolerance nan shine abin da muka tsinta a yanzu. Alhamdulillahi, na farko, kamar yadda na faɗa baya, ba a taɓa testing ɗin dokar, mai testing dokar, amma ɗauki dokar a je a kai ta kotu, a je a ce mun zargi wane yayi kaza, duk da dokar ta da hukunci, ta da abubuwa. Mu muka fara yin shi, ni a ƙarƙashin shugabanci na muka fara yin shi.
Kafin zuwanka ba a taɓa gurfanar da wani a gaban kotu?
Ba a taɓa gurfanar da wani a gaban kotu aka yi testing ɗin doka. Ai wanda ya aiki a gurin ne ya faɗa. To amma yau waɗanda suka faɗa ɗin, har da su yau mun gurfanar. Kuma abin da zai burge ka, tun kafin, tun ina cikin wannan gwamnatin, wallahi tallahi na taɓa zaunar da shi a gurin. Shi wanda nake magana kan, sai da na zaunar da shi, sai da na zaunar da shi.
Saboda haka wata magana ce muke yi ta mun yi abin da muke so a samu a ƙasar, a sami yanayin da institution na gwamnati zai zama na al'umma ne, ba na wani bane. Ina zaune sai wani aka turo min da petition, sai sakatare ya ce da ni, "Ga wani petition da Allah ina so ka gani." Ina je lokacin Raboya ne. Ina duba sai naga an kawo ƙarar ɗan uwana. Ina waye ya kawo? Aka ce mace ce tana ƙasa. Nace, "To hawa mana." Aka ce ai tana da ciki. Naje na same ta, muka zauna, na zauna, ka kawo kujera, Rabi ta zauna. Me ya faru? Ta faɗa. Na wai ga nace, "Rabi, za ku iya ranta min kuɗi?" Ta ce, nace, "Ku biya ta." Ta biya, aka biya ta. Nace, in ba haka ba, in kuka ɗauko shi, zan ba da dama ku ɗauki matakin da ya kamata. Aka zuwa da ƙara zuwa da wani ɗan uwan na kwanan nan. Ni na ba su umarni a operation, suka rubuta takarda suka kai EFCC, sai da ya kwana a EFCC. Na yi transfer ɗin case ɗin, sai da ya kwana. Ubanmu ɗaya da shi, shine elder son ɗinmu. Kuma simple case ne wanda transaction ne na business transaction, amma da na ga cewar bari mu ɗauka mu yi, na yi transfer ɗin case, muka yi transfer ɗin case ɗin. Me nake so nuna nan gurin? Waɗanda suke ta ganin laifuffukan mu da ga aikin da muke yi ba su yi mana uzuri ba. Idan sun mana uzuri, za su yarda cewar al'umman nan tana buƙatar wani yanayi wanda za su sami kamar su sami institution, na ce institution kamar wata hukuma tasu wadda za ta ji kukansu.
Ta zama domin su
Eh, yanzu ka ɗauko case ɗin da muka yi a case ɗin Ƙofar Wambai misali. Mutum ne ya zo kawai na birgima a ƙofar commission. Yan sanda suka shigo min da shi, suka ce gashi, me ya faru? Ya ce ai an ƙwace masa rumfa. Na ce, kamar yaya? To ya zan yadda cewar kaina za a iya ƙwace? Amma da muka duba sai muka ce gaske ne, gaban rumfarka aka zo aka ce ko ka saya ko a sayar. Wanda kai kana sayar da kaya nan, wani ya zo gaban rumfarka ya zo ya yi shaguna a gaban rumfarka. Akwai ɗan adjustment ma da suke suna ɗan yo yan rumfa haka, sai an buge wannan rumfa sannan ake gina. To kaga automatically kai an tashe ka daga aiki. Nan gaba sai dai kai ka sai masa ya hudo shagon sai ya shigo ciki. Kuma wasu aka tun lokacin Sani Bello suka yi. Muka shigo kuma har aka dinga cika baki cewa ni ba zan iya shiga gurin nan ba. Yan sanda masu bindiga mutum 27 na ɗauka muka shiga gurin. Saboda mai mu nuna cewar dole sai ayi, kuma haka muka yi har na bar, har sanda na tafi sabbatical. Na in ka ɗauko waɗannan abubuwa, alhamdulillah, a har yanzu na kan ƙadamin testing dokar. Mun yi testing dokar, sannan sai structure ɗin mun kawo reform da yawa.
Gyare-gyare.
Yawwa, mun kawo gyare-gyare. Structure ɗinta ya zama na cewar da public complaint yawanci ma'aikata ne a ciki. Farkon zuwa na sai na lura akwai cases ɗin filaye da yawa. Sai na ce to su raka mu. A lokacin bamu da wasu motoci cewa ga wata 504. Muka je land. Da muka je land, na ce a je a ce da kwamishina, shugaban hukumar korafe korafe ya zo da kwamishinonin shi. Wallahi bai gamu ba. Sai ce a je a ce mu dawo wani lokacin.
Gaba ɗaya.
Na waiga na kalli kwamishina na ce, kai, shi aka yi masa fa shugaban hukumar korafe korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa, ku je ku dawo lokacin dama haka. Ya ce, ka yi haƙuri, ai haka muke ta fama. Na ce, kuke fama me? Ya ce ai haka suke ta fama, in kuka kira mutane za su wace. Ya ce to shi ne mu koma. Mu koma. Da muka dawo ban ga kowa ba, ko gwamnati ban sanar da ita ba. Sai da na rubuta wa kuma suka turo min yan sanda reinforcement tukunna, sannan muka shiga gidan. Ka tambayi duk wanda zaka tambaya, wasu tsallakawa walk suka dinga yi. Daga nan na yi making, muka zo muka yi making statement, muka ɗauki matakai. Kuma wallahi azima a wannan lokacin kaga magana kake double allocation, triple allocation, sai kaga allocation paper ta to da yawa, sai kaga daga ta emanating daga lokaci ɗaya, daga guri ɗaya. Alhamdulillah, sai da muka yi ƙoƙari muka karye wannan syndicate ɗin. Kwana kwanan nan kai ma kakka manta cewa mun yi case na waɗanda suke zuwa su je su haɗa kai a junansu da wasu lauyoyinsu da 'yan jami'an gwamnati, musamman wanda suke aiki a ɓangaren, a je a shirya affidavit na ƙarya. Kwanan nan ba gani ma kansu Judicial Service Commission, saboda recommendation din da muka ba da commission, sun hukunta wani, sun rage masa matsayi da sauransu. Wannan mun yi abubuwa da dama wanda yake da direct bearing daga da al'umma. Sannan sai na lura, misali, farko farkon gwamnatin Buhari zuwa tsakiya, an zo an rufe boda. Da aka rufe boda sai aka ce mu mu ci da kanmu a ƙasa, kuma abu ne mai kyau. Amma ko yanzu ka ɗauko hirar da na dinga yi a wani lokacin, na tabbatar da cewa in babu sincerity of purpose, ko kuɗi ka ba jami'in gwamnati a wani lokacin, bai isa wannan hirar da nake yi ba. Domin na gaya musu, nace za mu rinka sayan shinkafa fa 40,000.
Ni a lokacin kuɗin da na gaya mata kenan, a ɗauko interview din mun yi ta, na yi ta a Goron Dutse. Na ce za fa mu rinka sayan shinkafa fa 40,000 in ba ɗauki mataki ba. Domin in baka yaƙi, ka rufe boda, ka fito da interventions, ka ce Anchor Borrower aka kira shi. Anchor Borrower ɗin nan sai a ce an kawo, akwai shekarar da aka ce an kawo 10 billion aka kawo Kano. Amma waɗanda za su zo su kawo already dama yan kwangilan su za su zo da yaransu. Za a yi misali, za a ce za a je farm center ko wani guri, za a je a ba da kaya. Akwai kaya na sampling, za a yi display ɗinsu. Amma da ka zo an rubuta suna wanda suke wanda za a ba din, za a je a yi mapping gona, wanda zai mapping gona ma ƙarshen yana tahir abinsa ko na wani guri. So duk abin da ake so a cike zai je, za a je ya cike. Shikenan sai a zo sai a kawo mutane. Dama dai kana da BVN, kana da account kenan, an san ka da national identification ɗinka, shikenan sai a zo a ce to shikenan za a baka implement. Dama inputs ne ake bayarwa, kayan gona da sauransu, da an san gonarka. Abinda gwamnati sa ta yi haka shine a tilasta mutanen su gona su noma. To amma kawai corruption sai ya karya abin, sai zama da cewar da an zo da kayan sai a karɓi, sai a ce to shikenan za ka ba da deposit. Deposit din misali in za a ba kayan 100,000, sai a ce za ka ba da ko 20,000 ne. Mutanen mu na kauye ba su da 20,000 da za su bayar. Zaka da mutum ya zo sai ce to baka da 20,000, to ai ba ko ba za a baka ba, sai dai in sayarwa za ka. Okay, za ka sai, za ku saya ita nawa ne? Shikenan sai a ce to za mu baka 20,000 ɗin ka je ka biya. In ka je ka biya shikenan, sai kuma a zo a ɗauki mutum sai a ɗora masa, a bashi wata 40,000. Kaga an bashi 60,000 kenan. To shikenan sai a ɗora masa nauyi bashin 100,000. Shi kuma yana towa nan yana kallon wata 40,000, sai ya ce bari ya je ya ga wata bazawara a unguwarsu, bari ya je ya nema aure ya je ya ƙara. Shikenan ba maganar noma. So haka fa abin ya karye. Shinkafa ta rinka tashi, ta rinka tafiya, ta rinka tafiya. Da yawan mutane suna ganin laifin shugaban kasa, amma na ce ni ban ga laifin shugaban kasa ba da ya buɗe boda. Kuma abokaina da suke da rice mill Da su ga da ya kace me?
Da ya rufe ko ya buɗe? Da ya rufe boda ko da ya rufe?
Da ya buɗe. Ai tsohon shugaban kasa ne ya rufe boda, amma wannan shugaban kasan ya buɗe, an shigo da shinkafa. Shekarar da ta wuce nawa muka sai shinkafa? Har ta kai ta kusan kulle a 100,000. Amma yanzu ka je ka tambaya Thailand ɗin ma To ka je ka Thailand din ma yanzu na a gidan da aka so Thailand din ma 70,000 da wani abu an shigo da shi, amma duwa jiya 60,000 aka siyo ta a nan gida.
Fiye da haka ma an
So kaga dan uwa, sai ka tambaya, idan ka ce a'a wai noma zai durƙushe, to me ya durƙushe noma? Corruption din. Su wanda suke noma, me yasa babu irin shi? Wallahi dan uwa, sun kai ni kotu, sun kai ni ƙara, an babu inda ba a ji ba. A nan na ce in ba mu yaƙin wannan abin ba, to wannan iskancin shine zai durƙusa da ƙasar nan. Kuma na ce wace ƙasa ce za ta rinka hukunta al'ummata da abinci? Ya zama na cewar talaka ba zai isa in ba gab da zan fita ne aka ƙara min albashi, amma tun albashin da ake bani 2015 har kusan shekara ɗaya kafin in fita daga commission shi ake bani. To babu increase, amma farkon shigowa ta naira 7,000 muke siya, ka gane? To ta zo kuma tana kai 100,000. To sai ka tambayi kanka, kaga fueling din abin ake, to me kawo shi? Corruption. Wancan abin da aka yi kuma sai na ga akwai lokacin da zan wucewa da zan tafi airport daga Abuja, zan shiga zan je airport, kawai sai tarar da an yi dala, ana buga katakwaye katakwaye, ana musu dabara, ana dala dala. Sai aka zo aka jejjera, aka kuma dora su akan katakwaye, haka aka yi dalar, wai aka zo za a buɗe su. Kaji duk shinkafa da za a ci a Najeriya, Najeriya da muke statistics, wai Abuja za a je. So dan uwa, wannan illar na corruption shine wanda muka dinga yaƙin sa, ko ba a yi a ko ina ba, alhamdulillah a Kano mun yi. Kuma na rinka kallon hoarding. Me hoarding?
Ɓoye kayan.
Ɓoye kaya. Yanzu a kakar bana akwai waɗanda suka sayi, a kaka da ta wuce akwai waɗanda suka sayi wake tun a kaka 100,000, wasu 115. Yanzu wake a kasuwa 60,000 ne. To ka tambayi kanka, problem ɗinmu ba kuma mu muke jawo kanmu problem ba? Ba fa sai ma'aikacin gwamnati ya ɗauki kuɗi ya saka aljihunsa, ya cire kuɗi daga baitul mali sannan corruption ya zama corruption. Kakka manta farkon dawowa ta ɗin nan mun yi aiki irin na price control ɗin irin wanda muka yi a lokacin COVID-19. Har presidency suka ce akwai koyi jihar Kano. Kaga abin da nake nufi? Me muka yi a wannan lokacin? Zuwa muka yi din muka fara bi guraren da ake ajijiye gurin, ana sai tare fa ake yi, tare ake yi. In na je zan saya naira, misali ana sai da shi ₦10, sai in saya 12. Ni kuma saboda competition, shi kuma Musaddiq sai ya je ya saya ta ₦13. Haka aka dinga yi, aka dinga yi haka, aka dinga daga abubuwa, aka dinga tsawwala, aka dinga tsawwala. Yanzu da lokacin ko a fitar ko ya lalace yayi, ai kaga yanzu ana fito da shi.
Kuma al'umma suna amfana. To ne ya nuna maka cewa ba laifin shugaban kasa bane. Ba wani nake karewa, ba wani nake karewa. Abin da nake fitowa da shi a nan shine cin hanci da shi. Wannan sai mun yaƙe shi gaba ɗayan mu. To misali yanzu an yi wannan abin, ba ma wane ne yanzu ya fito yake cewa to ai shikenan, yanzu gwamnati kun kyauta, kun sako mana da kaya? Wa yake ban gwamnati? Ba wanda ke ban gwamnati ko? To kaga ba gwamnati ta daga kaya kenan ba ko? Mu muka daga system din ne, tunda kana cikin Yawa, tunda kana cikin democracy, ka kalla fa, an saya 10,000, 110,000.
Halayenmu ne suka je.
Na ga wani ana masa shakenci a social media, ya ce 115,000 suka sai saya, yanzu ya dawo kusan 60,000. To 60,000, 115,000, kana magana cewa 55,000 a fa buhu ɗaya. To ka ce buhu miliyan 1, ka lissafa wanda jami'in gwamnati zai saci wannan kuɗin, akwai shi? To muka dinga yaƙi da wannan abu, ba irin baƙin jin da bamu ɗauka ba. Bayan wannan, a wannan lokacin ana yin subsidy. Farko shigo wannan gwamnati ta hana subsidy, shi ma a je a rinka ɗauke man da aka kai subsidy ana fitar da shi, ko ana zuwa ana ƙara masa kuɗi bayan gwamnati ta yi pegging price an sa. Wala mun yaƙi da shi, mun yi tsakani da Allah. Kuma akwai abin da nake alfahari da shi. Kaga duk wannan na gaya maka success. Alfaharin da nake da shi shine, wallahi ko maƙiyin Allah ya san ba mu da farashi, ni ban da farashi. Duk abin da mutum yake tsoro, ba dai shine talauci ba, gudun talauci, to wallahi bana gudun sa. Na kuma iya nawa. Ina da aminai da abokan arziki da nake amfana da su, man kuma ɓoyewa. Tunda suka ɗauke suka kai ni code of conduct, aka ce da ni a yau Dr. Baffa Bichi ya saka min miliyan 5. Yau in zo in yi lissafi tun daga 2015 da aka saka ni zuwa wannan for 10 years, ban cancanci a cikin account ɗina a samu miliyan 200 da wani abu, wanda ni a gabana an kawo min case na mutumin da a wannan lokacin fa ina da case da na kai kotu, mutum ɗaya ya sa hannu kyas ya rubuta, ya ɗauki miliyan 430. Kuma yanzu ya yi confess, yanzu ina a confessional duka wannan suka faɗa ca sa ma aka ku ne, to me za ku so? A za mu je mu sai mosquito net. Ku je ku kai mu gurin mosquito net. A ba fa a saya ba, ɗauka aka yi. Amma wannan mutum ba kai shi kwada kwando ba. Amma ni lissafi aka yi da kuɗin da suka shiga, har da wannan ɗauka daga wannan account ɗin da suka ba, kuma account ɗaya ba, akwai account da na rufe tun 2010. Na fara gaya maka ƙalubale wanda sai nake ka haɗa gaba da kanka lokacin da na dawo baya. Ka gane? Tun 2010 na rufe account ɗin nan, amma sai da aka yi ni kotu a kansa. Akwai account da na rufe shi gab da zan shigo, akwai wanda ina tare da shi da na zo na rufe shi, na buɗe, da zan fita na sa masa Zenith a 2015, na sa masa Zenith ɗin, amma da haka ban tsira ba. To tun daga sannan duk wanda muke mu'amala da shi ta arziki, wanda chief among them, wanda ya fi kowa a ciki shine Alhaji Aminu Dantata, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ina zaune zai kira ne ya ce a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, kaza za a yi. April gab da zai mutu, ya ji a rediyo cewar a nan Rimin Gado akwai wasu garuruwa da babu ruwa. Kira na yayi, ya ce bari in turo maka kaza, ka je a tabbatar da an samu ruwa. Ga su nan aikin har yanzu ake gama ayyuka. So daga alhamdulillah, wato an samu nasarori da dama kamar yadda na gaya maka. Idan ka ɗauko aikin wannan aikin public complaints kuma mun yi cases.
Amma kafin ka je ga kayi magana cewar baka da farashi. Hakan yana nufin duk zangon da ka shafe a shugabancin wannan hukuma ba a taɓa zuwa da tayin da aka ci galaba akan ka kuma ka karɓa ba?
Wallahi ba taɓa ba. Na gaya maka cewa akwai mutanen da nake mu'amala da su, amma idan ka ce wai dan saboda aikin da muke yi ko dan in yi ko kar in yi, wallahi lazim ba taɓa ba. Dan in yi ko kar in yi, ano babu.
Kawo ma ne ba a taɓa yi ba, ko an sha kawowa kana rejecting kana
Yawwa, to na farko ne ba kowa ne ma yake da gut inda zai iya kawo mun ba. Na biyu, duk wanda za a kawo mun ai na kakkama. Akwai case ɗin da muka yi, aka zo min da dala 60,000. Dala 60,000 ɗin nan, Allah shine shaida. Kuma waɗanda suka zo ɗin, akwai wanda ya zo da nake ba labari ya ce ka manta, ka san cewa ni na shigo da mutanen suka zo wajenka. A cikin can cikin wannan ɗakin aka zo aka same wanda ya kawo kuɗin ma'aikacin gwamnati ne, babban ma'aikaci ne. Sai da ya buɗe ya ɗauko daga jaka ya ajiye. Abinda ne kawai na ɗauki wayata na ɗauki hoton kuɗin, na ce ku koma ku mayar, wallahi ba zan karɓa ba. Inda ina karɓa, wannan abin da suke so a yi da ba su tarar da shi ba. Shi Allah ya ce man yattaqillaha waj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. To Allah da yake cewa zai azurta ka ta inda baka so ba, wanda ni na yarda ina da yaƙini Allah nan yana nan samamme ne tun gabanin halitta.
Sannan kai tunanin cewar wani abu zai zo ya tayar min da hankali. Kafin wannan kuɗin da aka dawo min da su sanda aka zo office, akwai inda na je a cikin Kano, kuma ma'aikatar gwamnati mai daraja. A ɓangaren shari'a ne ma, bari in gaya maka, a cikin ɓangaren shari'a. A nan wani ya ɗauko kuɗin ya zo ya kawo yake bani. Ni na ga ya rufe ƙofa, ni mun je da orderly, na ga ya rufe ƙofa ya ɗauko kuɗi, ni na gan su a cikin leda. Kuma ni na san cewa wannan ba naira ba ce, because ba ta da faɗin da zaka ce naira ce. Sai miƙo, sai ce ai sun ce in baka wannan. Sai na ce ah, na ce ai ba na yi. Kalmar da na faɗa masa kenan, na ce ai ba na yi. Na ce kuma ni Allah ya tuba, menene hikima? To menene musu za su bani? Me nawa a ciki? Me stake ɗina? Wallahi dan uwa, sanda suka bani wannan kuɗin, wallahi al'azimi, ko account ko gida ko waye, wallahi ban da miliyan 1. Amma ina zuwa office da safe, sai wani ma'aikacin mu ya zo ya same ni, dan sanda ne, sai ya ce, "Oga, an ce an baka kuɗi ka rena." Na ce, "Ni?" Ya ce, "Eh." "An bani kuɗi na rena?" Ya ce, "Eh." Sai na ce, "Zauna." Sai ya zauna. Sai na ce a kira head of operation, ya zo ya zauna. Na ce, "Me kace?" Ya ce an ba kuɗi. Na ce, "Wa ya gaya maka?" Ya gaya min. Ya ce, "Tabdija." Na ce, "To kaga yau na zan ƙara natsuwa ko?" Because kaga da ya bani wannan kuɗin da ya bani, da na karɓa, automatically su waɗanda suka je suka gaya wannan ɗin za su gaya masa, inda har suka iya gaya masa na raina kuɗin. Sai na ce to
Sai dai a ba da labarin kuma an baka kuɗi ka karɓa.
Yawa, sai na ce, "To kuɗin ubana ne da zan iya karɓa?" Na ce haka suka gaya maka? Suka je. Na fara fusata, na fara fusata. Sai da operation ya ce, "Da Allah da Annabi, ba haka za ka yi ba. Ai akwai abubuwan da ka girme su, ba dai ka yi rejecting ba, shikenan, to ba su." Wallahi lai kuwa bayan kwana ɗaya sai gashi an dama ana taimun waya, za a zo, za a zo. Ni ban kawo abin ba. Kawai sai suka zo, suka zo. Sai da na yi yunkuri na cincina wanda ya kawo gurin nan ma'aikacin gwamnati ne. Anti-corruption ya tsallako gate ɗaya, gate biyu, ya tsallako inda orderly yake, ya hawo cikin office, ya shigo, ya shiga nan gurin. Ha ba na yi tawassuli da wannan rufawan asirin da na yi. Allah ya ci gaba da rufa min asiri daidai gwargwado. Ni ma abin da na san wanda ba wani mutumin da zai ce shi ma'asumi ne. Lokacin da na ɗauki hoto, sai bawan Allah yake ce min, "To oga, kada ka implicating ɗina." Na ce, "Ba magana implicating, ai ka zama implicated. Ka zo anti corruption da kuɗi, sannan kai tunanin cewa wai you are not implicated. Abinda na sani ne shine wallahi ba zan bari a tunkuɗe ka ba." Kuma irin waɗannan abubuwan na yi su ban san iyaka ba. Kuma abin da zai burge ka shine ba a daɗe da yin wannan abin ba aka cire ni. Wallahi dan uwa, sanda aka cire ni, albashi na ya shiga. Na ɗauka, aka ce da ni mukan yi rance a recovery mu mayar. Amma gab da zan fita a wannan lokacin, gab da za su yi min wannan abin da suka yi min, wata 3 ko kuɗin 'yan sanda ne na biya suka yi, kuma ba a biyo ni ko guda ɗaya ba. Ma'ara a nan, ma'ara a recovery mai sai ta kai level ɗin da sannan wannan gyaran da aka yi wajen miliyan 160 suka riƙe, suka ce wala ba su biya ba. Sai an mun kora da hali da ƙarfin tsiya sai na fita. Da ƙarshe suka ga to ba hali ba sarki sai Allah, sai suka ɗauki wannan matakin. Sannan suka ɗauki wannan matakin, albashi na shiga, yaran suka zo daga account suka ce mun ba da check, ana tunanin za a saka fa. Dan ina ta musu waya, suna ce mun gobe za su saka, jibi za su saka, gata za su saka, ashe yau da ta shi ba a saka overhead ba. Mun ba da check za a yi. Sai nan sai aka shiga gari aka nemo mu rancen naira miliyan 2, na haɗa da albashin da aka yi ban na ba su, suka je suka biya wannan kuɗin. A lokacin an yi announcing din cire ni. Na hau sama na kwanta. Ina tashi da magariba sai na ga Alhaji Aminu Dantata, Allah ya ji kansa, yana kira na a waya. Abin da zan faɗi wannan magana saboda ya mutu, amma Mustapha yana da rai. Sai na ce, sai na je, sai ya ce da ni, "Lafiya ina ta kiran ka?" Na ce, "Wallahi na dan kwanta ne." Sai ya ce, "To zo ka same ni." Sai na ce to. Sai na je na same shi. Na same shi, sai ya ce da ni, "Na ji abin da ya faru." Na ce, "Haka ne. Sun kira ka sun gaya maka laifin da kai musu?" Na ce, "Ba su faɗa ba." "To sun baka takarda a rubuce?" Na ce, "Ba su bani ba." Sai ce, "To kai haƙuri, dama irin aikin ku haka abin da ya." Na ce, "Wallahi dama ni na saba, na san cewa waɗannan abubuwan za su zo." Sai ce yana zuwa. Sai shiga gida. Da ya shiga gida ya fito, sai ya fito da leda, ta farar leda. Ba zan taɓa manta wani abu ne wanda ya faru a rayuwata wanda ba zan taɓa manta da shi. Wallahi ɗan uwa, na karɓo kuɗin nan, ni ya ce da ni, "Ka je ka riƙe iyalinka, ka kuma ka kula su, ka kula da kanka da iyalinka.
Sai na taho. Da na zo gida, da na buɗe kuɗin nan, sai da na tsorata. Kaga can an bani dala 60,000 ban karɓa ba ƙasa da wata 3. Abinda na gani a cikin wannan ledan, dala 100,000, $100,000.
Allahu
Su sai ne mamaki, sai na ce gaskiya makuwa
Wata ba abin da yake shirin.
Yau na ce anya ku kuɗin nan, na ce ina jin wasu kuɗi zai ɗauko naira ne ya ɗauko dalar nan. Da safe sai na ƙoƙarin kiransa. Zai kira shi, sai na fara masa magana, ai na ga kuɗin nan, na ga kamar dala 100,000 ne, dala 100,000 ne. Sai ce sai ɗauko ta magana kuma, sai wata magana, bai ɗauko wannan magana. Me yasa na gaya masa haka? Ya ce so nake in ji, ya ce mantawa ne fa da abin da kuɗin nan, ka gane? Sai na kasa kashewa. Sannan kuma a lokacin ina fama da persecution. Idan na zo na bar wannan kuɗin, suka zo gidan nan, suka zo suka yi saci, suka gansu, sai dai shi in shi ya fito ma ya ce ya bani, ba ya yadda ba, ka gane?
Haka.
So a wani lokacin su din na canza a hankali a hankali, na saka su a cikin account din da suka zo suna cewa in zo in bayanin wannan kuɗaɗen. To, abin da nake so nuna maka a nan gurin, waccan 60,000 da ban karɓa ba, yau Allah ya biya ni ita har da riba. To, kana tunanin wannan abin zai zo ya saka in zo in saki jiki kuma in zo in rinka yin wasu abubuwa? Kuma shi irin wannan aikin, wallahi duk wanda yake kauce layi, yake karɓa karɓa, forget it. Dama aiki ne, duk wanda ya zo gaban ka lura ce kawai ta kawo shi, ko wanda aka zalunta ko wanda ya zalunci. Wanda ya zalunci, ƙarfin ikon ka ne yasa ka kawo shi. Wanda aka zalunta, shi kuma zaluncin da aka yi masa ne yasa ya zo, wanda ba zai zo ba. To, duk wanda ya zo a cikin larura ya zo. To, mai larura shine zaka je ka saka gaba ka ce masa sai maka kaza, sai maka kaza, sai maka kaza. Wallahi tallahi, a nan gurin muna iya zuwa, ni kaina ina shiga sai na yi waya, sannan za a je a sayo min abinci har na fita. Daga nesa mutane gani suke, yes, na sa shadda, na sa wannan rufin asiri ne, ba kuma so nake zuwa ba. Wannan abu ne yasa nake gaya maka wannan abubuwa. A to, shikenan. To, bayan an kai ni code of conduct, shi wannan bawan Allah da nake gaya maka, na zo nan Rimin Gado, sai na zo sai na tarar da ana matsalar abinci shekara kusan 2 da suka wuce. Ga kuma mutane na bala'in babu, saboda rashin kuɗin ya sa ba a iya saye. Sai da zo na tunanin mutum biyu da Tiyamin, amma shi baban na fara tunani, amma nauyi shi Tiyamin zai fi min zama karkatacce kuka, saboda zan iya abokina ne, zan iya ce masa Zan iya cewa eh, ka yi min kaza.
Ya tankwara shi.
Sai na ce kai, wurin fara zuwa wajen ba. Da na je na kasa tambayar sa, na ta kwana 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 kwana, na ce ba na je Rimin Gado, na tarar da kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya ce yana sun da kai, ya ce "Shi ne matsalar da ake ciki." Na ce, ya ce "Ah, to ka san me ya ce masa?" Na ce yanzu muna buƙatar naira miliyan 15 mu yi harkar ciyar wannan ta azumi da sauransu. Sai ce a to ba sai baka ba, zan baka miliyan 100 ka je kai. Sai na ce me? Ya ce sai baka miliyan 100.
Tarkashi.
Dan uwa, daga lokacin da ya ba da, kafin mun ga zama da shi, ya ce a ba da kuɗin da na to, ni kaina jikina zai yaka cewa wani irin mutum da wannan. Allah ya masa rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Shi caveat ɗaya da ya bani shi da kada a bari shi a san cewa shi yayi. Shi ne caveat ɗaya da ya bani. Wallahi in less than 24 hours an saka kuɗin. Ina da shaidar wannan, tun da dama kuɗin through account ne, kaga wancan wani abu ne daban. Amma tun daga sannan kuma, tun da nan da aka yi code of conduct, bawan Allah nan tun sai yana jin rediyo sosai. Tun daga sannan ai duk abin da suka faɗa, duk wani abu da yake yi min kuma sai yake yin shi through account, saboda su fahimci cewar akwai bayan Allah da suka yarda da abin da muke yi kuma suke yin abu na tallafawa. Kuma ita hukumar, ai na gina burtsatse a bakin ƙofar gidan, ai ba gwamnati ta bani kuɗi na gina ba. Ka je ka gani, sola ce, ba gwamnati ta bani kuɗi na gina ba. Irin waɗannan abubuwan duk ni nake zuwa in je in kawo, in zo in yi wa gidan. So abubuwa da yawa sun faru, nasarori da yawa an same su, wanda sai mai alfahari. Idan ka ɗauko ɓangaren cin hanci da rashawa a yau
A'a, kafin ka ce ɓangaren cin hanci da rashawa, a cikin labarin da ka zo da shi, gabar da aka cire ka ta ƙarfin tsiya, ka ce ai rashawa, cin hanci ne ya fighting back, ya ƙare ya karkata bayan. Menene abin da ya faru din ya cin hanci da rashawa?
Daga lokacin daga an cire ne a ba cirewa ba, to zan ce an fidda ni da ƙarfin tsiya daga gurin, tun da kaga yanzu already ni ne chairman a wani lokacin. So in ka ce cirewa, kotu ta gyara abin da aka yi. So kaga shine an yi min karfa karfa, an hana ni aiki ranar 5 ga watan Julai. Ni ma ji ne kawai ne 2021. Idan ka ɗauko takardar da aka bani ta dawowa aiki, za ka ga cewar gwamnatin wannan lokacin ta yabe ni kamar yadda wannan gwamnatin ta yabe ni. Ta yabe ni sosai, ta ce na ƙarfafa gurin, na girmama gurin, na mutunta gurin. Sannan da aka zo fitar da ni, ba fa cewa aka yi an kama ni da laifi ba, mind you. Cewa aka yi, na farko da ce aka yi na ƙi karɓa accountant, wannan kuma haka ba laifi ba ne. Sai a tambaye ni wace doka ce ta bani dama, wanda na gaya musu dokar. In ka ɗauko sashe na 15 na dokar, ya ce ita commission ɗin ce take yin aikin, take da dama ta yi wannan posting ɗin. Sashe na 8 kuma ya ce ba za mu zama under the control and direction of any authority. Any authority yana nufin kowa kuma waye. To mace ne ka ce a'a, wani mutum wanda ba ma'aikacin gwamnati ba ne, a'a, sai dai dan dangi ne na wanda yake shugabancin gwamnati ya ce dole shi zai kawo maka wane, kuma ni mu yin yadda saboda kawai a'a, suna ganin akwai wasu abubuwa nasu wanda ba daidai ba. Kaga ba za mu ba wannan ba. To wannan dalilin ne yasa na tsaya akan diga da gaina. Sannan kamar yadda ka gani, Firefly, shi aikin nan birgima hankaka ne. Duk wanda ya ga bakin mu dama zai ga farin mu. Shi yasa na ce maka mun zama consistent. Waɗanda suka zage mu a baya, in ka duba sai ka ga yanzu suna yaban mu. Waɗanda suka yabe mu a baya, sai ga yanzu suna zage mu. Me yasa? Shine an jiyo pendulum ɗin. Amma me muka ce? Ni ban ce ni masu me ba ne, amma na yarda cewar tun da na shigo gurin nan, sanda na shiga a zuwan farko na faɗa musu na shiga nan gurin na yi participating a siyasa, amma tun da na shiga wannan gidan na yarda cewa wannan gidan neutral gida ne. Sai na aje komai. Mutum zai zo da jar hula a wannan lokacin ya kawo ƙarar ɗan Gandujiya, in sa a tattara min ɗan Gandujiya a jefa min shi a cell, kuma in karɓi min haƙƙin ɗan Kwankwasiya in ba shi haƙƙinsa. Za ga masu jar hula suna shigowa gidan kuma ne musu abin da ya kamata a wannan lokacin. Ba lallai ne su faɗa ba, amma shi Allah subhanahu wataala wanda yake kake yi dan shi kuma ya sanya kuma gani. Sannan a wannan karan ma babu ruwana. Za a ga mutum ya zo ya bazo jar hularsa ya bacau ya taho, so yake da ya zo ya yi intimidating ɗinka. Ga nan ma tafi zami kana towa, abin da yake na daidai shi zan yi har gobe, kuma bana dama wannan. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Aya take cewa wa idza hakamtum bainan nas ko fala hukuman bil adl ko. To idan ka ce za ka yi adalci, to dama dole ka yi attracting din enemies. Sannan akwai wani ƙalubale da na rinka fuskanta, waɗanda kake mu'amala da su, kamar yanzu nan ina ƙauyen mu nan, so mutane sun sani abin da suke expecting daga gare ka shine duk lokacin da suka buga maka waya ka ɗauka, duk lokacin da suka neme ka suna tare da kai, ko kuma lokacin da wani ya buga musu waya, ai dan garin ku ne, wallahi ya kira dan uwan mu, da Allah ko zaka yi masa, ya buga maka waya ce da Allah ya annabi akwai wani ya ce an kira dan uwansa. To duk waɗannan abubuwan na yi wa mutane birki a kansu, kuma na san na yi laifi. A to shi wanda aka kira, shi wanda aka kira, shi wanda ya kawo ƙarar, shi bai da dan uwa, ko kuma wanda bai san da ba, ko kuma wanda bai san wanda ya san da ba, shikenan shi hukunci zai hau kansa. To wannan shine abin da muka ɗauki mataki a kai, muka samu nasarar. Ba ka son ɗauko kan maganar yaƙi da cin hanci da rashawa?
A'a.
Amma na so in ɗauko.
A yana cikin ƙalubale dama ai, daga cikin ƙalubalen da ka fara zayyanowa ne ai.
Na'am.
Shi yasa nace ka fara buɗe mana me ta yaya aka yi rashawa ɗin ta yaƙe ka ta bayan fage har.
A to gashi rashawa ta yaƙe ni. Misali, ka zo ka ce ni in bar aiki za a bincike ni. Bincike ba ba yi ba, ba gano laifin ba, ka gane? Kamar ka sa cart before the horse kenan. Saboda haka ba a bincike ni ba, sai aka ce in tafi wata ɗaya. Wata ɗaya, dan uwa, shayi da suna Jibullah suka rinka siyowa a office ina, suna rubuta executive chairman 20 20,000 naira, yadda suka rinka duba suna bincikawa ko ni ake ba 20 20,000. Tun ana lissafin ana neman, saboda da suka tashi duk kuɗin da aka ba anti corruption tun da na shiga har na fita, shi aka yi lissafi a ce kawai sun bata. Tun da na shiga har na fita, sai ga wannan ba zai holding water ba, suka fara sakkowa, sai su ɗauko wannan, su ɗauko wannan, sai su ajiye, su ɗauko wannan, su ajiye. Da gamsu suka gamsu da cewar duk kusan abubuwan da suka dogara da shi ba zai kare yin weight ba. Tun ana magana wata ɗaya, aka ce a wata 2, a ƙara, har abin ya tafi eternity. Ni kuma har na gaji da jiran su, na tafi kotu. Ko bai Allah ci abin da ya faru lokacin da suka rubuto, sai suka ce ai a yau dama takardar, sai suka ce former chairman na anti-corruption. To chairman na anti-corruption, ka ce mun former, kuma ka ce wai in zo ai bincike ni, to me kenan? Sai muka ce to shikenan, wannan ai is a fait accompli. Amma lauya na ya matsa, ba ka je Abuja ba? Na ce eh.
Ba ka ga likita ba? Nace na ga likita. Akwai test da sauran, akwai takardun likita? Nace akwai dai test result din da ya ka kawo mu. Aka kawo musu, aka ba su, ana ba su. Kamar wannan abin da ya faru haka kawai, sai na ga takardun health abin nan, ai ƙarya muke yi, National Hospital ƙarya muke mata. Wallahi dan uwa, abin da zai burge ka, akwai wanda suka dinga shiga suna cewa waye Dr. Bayo, makaryaci, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, irin zagin da Bayo duk na gani. Amma shi abin tun da dama na sani fight against corruption haka yake, na karɓa, amma babu daɗi. Lafiyarka da muka je wajen police, har san da shi bayan da yake ɗaukar jini na, Allah ya sa yarinya ta karama tana jin tsoron allura, so sai ta gudu. Ita kuma yayata tana min recording, tana ɗauka har san da aka yi recording, san da ya ɗauki samples ɗin, muna da bidiyon sa. Chat ɗin da na rinka yi da shi na WhatsApp da nake tura masa readings ɗina da sauransu da sauransu da abubuwan da yake sa, duk muka yi munching ɗin shi, muka kai wa police. Police suka rubuta suka ce sam wannan babu. Akwai wani ɗan sanda yana nan, shine OC legal, ya ba su recommendation, ya ce babu case. Waɗanda suke riƙe da ma'aikatar shari'a a wani lokacin suka ce to ai su umarni aka ba su, dole sai sun nemo case ɗin, sai sun nemo laifin mu. Su ya gama ya ba su, tattara ya ba su, sai aika musu da file ɗin, ya ce to gashi nan, a ba da legal advice. Akwai wani Lami da Sauran Ɗinki, ina kiran suna ne dan kada wani ya ce ƙarya nake. Lami da Sauran Ɗinki sai ya ba da legal advice, ina da kwafin ta, kuma Allah ya taimaka an yi dispatching ɗinta a lokacin. Ya ba da legal advice, ya ce ba ni da laifi, lauya na ba shi da laifi, Dr. Bayo shi ya kawo wannan, shi ya je abin da ya yi, tunda shi sample ya zo ɗauka, kuma na gaya masu sample ya ɗauka a gida. Saboda haka Dr. Bayo ɗin nan shi za a je a nema. Abin da zai burge ka, Bayo ɗin nan fa ya zo ban fa ya amsa an sa musu, ya ce musu shi ne wanda ya yi test ɗin, shi ne kuma ya yi da wani Ayodele ko wane ne a National Hospital, ya faɗi sunan mutum. Wala daga Kano aka ɗau mota aka tafi, aka je aka samu Dr. Bayo, ka canza statement ɗinka, ka ce kai baka bashi da niyya ya je ya kai wa hukuma ba, kai ba mu da ruwa, baka da ruwa, ba mu da ruwa da kai. Wanda ya forgery ɗin ya je ya karɓi kuɗi na, ga transfer da na masa, account ɗinsa duk mun ba police, duk yana cikin case diary. Wallahi suka gaya masa, yana cruising a hanyoyin Abuja, ni aka ɗauke ni, aka kama ni, aka je Abuja aka kamo ni, aka zo aka kai ni kurkuku. Alƙalin da ya tashi ba da shaida, da ya tashi ba da beli, ni suna mu yi Magaji Rimin Garga na Rimbar, sai ya ce a to limamin garinsu, sai ce limamin Ja'in, wai a Ja'in nake. Kowa ya gaya masa oho. Mu a law, kotu blind ce, in ka duba ga Lady Justice zaka ga idan ta rufe yake.
idan ta
Abinda aka zo pendulum ne, abinda aka zo gabanta. To wannan sai ta dan daga idan ta kaɗan, ita leƙo ta gano cewar a Ja'in nake, kuma limamin Ja'in ko dagacin Ja'in. Saboda mai saboda sannan sai aka sa wasu, na san ko suwaye, suka kirawo limamin, baban abokina, har an masa waya zai to, suka ce masa kai ya zo. Abin da ake so sai na je kurkuku. Saboda haka sai ya zo. Lokacin da su aka zo, wannan dan uwan da nake ce maka na kai shi EFCC an tsare shi, sai zai ɗauki dole na baka sani ba sani.
Ikon.
Ba kuma ba albashi bane, amma aiki ne mai bala'in wahala. Na tsinci kaina a tsaka mai wuya. Shi yasa da wanda ya gomo yanda ya mun message, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko an zaba na bayarwa. Ni munna za ka yi min, munna za ka yi min, na gama wannan.
A yanzu bayan ka kenan.
Eh? Za ga wasu sun turo ina yana wani ya turo emoji na kuka. Kukan me? Ni na san me nake yi a ciki. Na me za ka yi min kuka? Ai munna za ka yi min.
Cewa ka gama lafiya.
Na gama lafiya, saboda ai na san abin da nake to. It's a very serious and challenging job. So dan uwa, da aka tashi aka ɗauko ni, tun da suka kama ni Abuja, ina ciwon ido, magani na a bani ba a bani ba. Akwai azumi a bakina, sai da na zo Kano sannan yara suka kawo mun abin da na sha. Haka aka ɗauki ni aka yi ni kotu. Ka san me aka caje ni da shi? False information through my lawyer, tunda ni ban gaya masa ba, sun ce wai Eh, ni na faɗi bayanan ƙarya ƙarƙashin sashi na 140 na Penal Code.
Bayanan ƙarya kenan.
Wannan sashen ya tanaji shekara 1 ne ɗauri maximum. To duk abin da ke ƙasa da shekara 3, abin da ake ce masa misdemeanor. Misdemeanor ɗin nan, under Administration of Criminal Justice Law, dole ne ka ba da belin mutum.
Sai in akwai abin da zai yi wanda yanzu mu muna kama mutane, mun kai mutane kotu akan case ɗin shekara 15, shekara 5, shekara 7, shekara waye, amma gaban mu kotun take ba da, ba mu taɓa dawa ba, saboda ai mu abin da muke muna da hujja ne, so muke bi proving ɗin case. Amma a wani lokacin adawa aka yi a ba da beli na, alƙalin kuma ya musu abin da suke so, aka ɗauke ni aka kai ni kurkuku. Daga baya aka zo da yayana da limamin nan garin. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya mun ƙaiƙayi sosai. Sai da aka yi musu wulaƙanci kafin ma ya yadda a ba da su beli. Bayan a ba da belin, bayan an ba da belin, daga baya su 'yan ma'aikatan shari'a suka fito suka yi adawa da ba da belin. Sai da aka kuma kare belin, aka kuma tsare ni a wannan lokacin. Sai da aka zo aka ce sai da ya yi barring ɗin belin, sannan aka kuma zuwa maka kawo waɗanda suka cika belin, sannan aka cika belin. Shekara ɗaya da rabi sun an ɗaga musu case. Na Administration of Criminal Justice Law ba a ɗaga case ya wuce so biyar. An ɗaga musu case ya kai so takwas. Ni lauya ne, har yanzu muna neman a ba mu process. In fact, sai da na dawo ɗin nan, kai sanda aka kore case ɗin bai fota huɗu ba baya, sai da muka rubuta muka ce duk da muka dawo na rubuta na ce za mu zo mu ci gaba da, saboda ba na son a janye case. Sun ce na laifi, to I prove it. To yanzu fa dan uwa, irin waɗannan mutanen ne wanda dama suna ta ƙoƙari ne su toshe wani abu wanda suka san mun sani, mun yi bincike. Su ne fa suka ɗauko suke ganin cewar yanzu wai an takura musu saboda kawai mun ce ku zo ku dawo. Kuma ga su nan ƙarara, ga kadarorin, ga kuɗaɗen, ga abin da muka bi mu muka bi muka. To alhamdulillah, corruption ya yaƙi, amma bai hana Allah ya kaddara da ikonsa duk da waɗancan abubuwan in dawo in kammala wannan aikin ba.
Daga cikin ƙalubalen da ka fara zayyanowa, wanne ne mafi girma da kullum idan ka tuna shi ɗin kana jin raɗaɗi a zuciyarka cikin ƙalubalen duk da ka
A ni na daina wani jin raɗaɗi, saboda in ka san, in ka fahimci aikin da kake yi, ka fahimci danjarsa, to in ka ci za ka damu kanka ma ka wahalar da kanka. Amma kamar yanzu misali, idan ka ce da ni, tunda ni mai na roƙa lokacin wannan gwamnan, abin da na ce masa, "Your Excellency, aikin nan a ba wani, mu rabu lafiya." Abin da roƙa kenan, mu rabu lafiya. But amma idan za ka yi hanging ɗin doka, in za ka yi hang, bature ce, "If you want to hang a dog, give it a bad name." Idan na tafi haka nan, to ba a yarda ba, tunda na san abubuwa da yawa, kuma an san binciken da na fara, kuma an san me yasa aka ce in daina yi. To idan na tafi hakan nan, ana ganin cewa a'a, ai zan ɗauko wannan abin in yi magana a kansa, ko kuma zan ci gaba da yi, tunda anti-corruption cycle a Najeriya na kai wani matsayi. Saboda haka wannan dalilin ne yasa aka ce sai an tabbatar da. Wallahi dan uwa, ban taba ganin tsangwamawa irin wannan ba. Amma in zan baka ansa, bai wuce waɗanda muka yi aiki da su ba, amma sun zo ni da su ɗin nan akan kujerar nan, sun nemi mu yafi juna, musamman su sun nemi in yafe musu akan cewar akwai abubuwan da suka yi ba daidai ba. Domin abin da zai burge ka, akwai wanda a cikinsu muka ari kuɗi a recovery muka biya masa ya je karatu a waje. Akan wannan arar kuɗin muka biya masa, sai da ya kai ni ofishin 'yan sanda akan wannan kuɗin. Idan muka je na kawo police takardu suka gamsu, sai su ɗauko wani abu. Kullum akwai abin da ake ɗaukowa kullum ta Allah, daga wannan sai wannan, har sanda kotu ta ce wannan abu. Da ƙarshe suka gamu, da aka tashi ban takardar dismissal, sai aka ce wai because of some infractions. Wai some infractions. Bayan fa na je Abuja na winning case, da na dawo sai suka ga a o har ma an ƙwace kuɗin albashi an bashi, a har ma an dawo da shi, to bari mu koras. Suna yin wannan, sai ya ce a wannan sun bani penalty. Saboda sai aka ce mun yi dismissing ɗinka because of some infractions the State Assembly. Sai na ce a ai dole State Assembly sai ta bani fair hearing, sai ta gaya min me infraction. A me amfanin karanta law din? To wannan dalilin ne kotu da zuwa suka ce service ina is no longer required, wallahi kotu ba ta dawo da ni ba. Amma da Allah ya taimaka, su da kansu suka harbi kansu da kansu a kafa, sai suka ce some infractions, sai Allah ya dawo da ni. Amma ina son gaya maka, har cikin har gidana aka tura, aka keta min rigar mutunci, aka yaga min riga, aka min wulakanci akan haƙƙin da ba nawa ba. Ya ga wasu su burge su take, ita ta yi kyau. Duk rigimar da nake yi, ka je ka tambayo duk wanda ya rigima da ni tun da wanda ya fara sani na, ka je ka tambayo, ka ɗauko ɗaya tak wanda aka yi dan Muhuyi ya nemi abu ba yi masa ba.
Na challenging din kowaye. Duk fa wannan magana cewa zo ka gyara ne fa. Mu zo mu gyara, dan uwa. Ni ban ci ba su.
Irin wannan kalubalen, Barista Muhuyi, ƙarshe ƙarshen zangon mulkin ka kafin ka gama, akwai wasu abubuwa da ka fara ƙoƙarin yin bincike su ma akan su a cikin ita wannan gwamnati da take mulki a yanzu. Kuma kwatankwacin matsala mai kamanceceniya da waccar ta so ta faru ta ƙarƙashin gunaguni daga su mabiya gwamnati da kuma masu kare jam'iyyar NNPP. Bincike akan abin da ya shafi kuɗaɗen magani na ƙananan hukumomi da aka fara yin magana, ga irin su kuɗaɗen karatu ƙasashen ƙetare da aka ce za a fidda mutum 1,001. Irin waɗannan abubuwa su wanda ƙalubale ka fuskanta dalilin wannan binciken har zuwa lokacin da ka sallama?
To ai kana magana ƙalubale, mutumin da yake ta wancan abun akwai wani ƙalubale? Bincike, bari ka ji. Alhamdulillah. Shi bincike fa ce aka yi fact finding. Fact finding. Yawancin mutane suna adawa da bincike, jittery ne. Amma duk wani bincike da ka ji mun yi, duk wani bincike da ka ji mun yi, mun ba da report ko mun ɗauki mataki. Alhamdulillah, records ina suna nan. Saboda haka waɗanda suka zo suka karɓa yanzu su ne hit ɗin ya koma kansu. Muhuyi ya yi abin da ya ɗauka, kuma shi ne ɗazu baka ansa na ce mu burgima hankaka ne.
An ga farin kusa.
Yau da wannan gwamnatin ta shigo, ba wanda ya ji haushi na, ba wanda ya ga ban kyauta masa ba, to sai ka ce ƙarya nake. Amma fa ban daddara ba, duk da wancan abin da aka yi min da na zo ban daddara ba, na ci gaba da yi. Na kawo maka misali, na ce mutum zai zo da jar hula, wancan wanda ya kawo shi daban yake, amma ba ruwana. Akwai wanda ya taɓa buga min waya ce da ni, mu fa gwamnatin nan tamu ce, kuma agency nan tamu ce, ka daina kama mana mutane. Na ce to ka gaya wa gwamna ya gaya min. Kuma kafin ya gaya gwamna, na ɗauya na kira gwamna, ya fusata sosai, ya fusata sosai, me yasa zai haka? Shi sa nake ƙara amfani da wannan dama in gode wa mai girma gwamnan Kano. Wallahi sun da kira shi, ina New York, da ya kira ni abin ya bani mamaki. Yi ma san case mutum, ka san in dai anti-corruption ta yi laifi, ta yi aibu, Muhuyi ne kawai. Wasu abubuwan za a yi ba ni nake yi ba, kuma za ga kaɗan da mu kera allura sai a gira mana garma. Saboda dama wanda zai abin ɗinka in ka faɗa ruwa sai ya ce ka tada ƙura. So waɗannan abubuwan, wato alhamdulillahi, mun yi abin da duk za mu yi, kuma duk wanda zai kalli cewa a'a mu saboda mun yi balance, ya zama da cewar babu wasu specific mutane da muka ware muka ce a'a waɗannan su kaɗai muke yi wa. In dai zan yi wa ɗan uwana, kana nufin na ji daɗi wanda ya kwana a EFCC? A ban ji daɗi ba. Amma me zan yi? Ya zaka to wanda ya tashi ya kawo ƙarar ne saboda ya ga ya zan yi. The best thing kuma shine yadda zan yi. Kuma aka zo ana nema, ana so a je a ɗauki belin sa, wallahi na ki ɗaukar belin. Sun ce ai muna da wasu ƴan uwan su je su ɗauke shi belin. Na ki ɗaukar belin nasa. Saka kaga duk nawa nawa na jini na. To me zaka tunanin wajen saboda kuma harkar nan ta jam'iyyar nan, dan uwa, with all due respect, in na shiga anti corruption ne, daga nan da na shiga ƙofa anti corruption nake rufe malam tsarin jam'iyyar. Amma kai kanka sani.
A waɗannan kyasa-kyasan da ka barwa wanda ya gaje ka, waɗanne ne watakila kake ganin za su zame masa babban ƙalubale ta fuskar gudanar da wannan shugabanci?
Duk case ɗin da muka gama, dama ita hukumar ba ta da hurumin gurfanarwa. Gurfanarwa ma'aikatar shari'a ce take, kuma yawancinsu an ba wa lauyoyin da suke yi suke gurfanarwa. To shi ƙalubalensa mai sauƙi ne. Ina nufin gurfanarwa an yi bincike, mun yi bincike, manya-manyan bincike da muka faro, duk yawancinsu mun karkare su. Waɗanda muka bar su, ni ba su ne suka fi damuna ba, tunda an yi duk abin da za a yi, duk wanda za ka ɗauka, tunda har na tafi, to which means mun kira mutum, mun yi arrest, mun yi detention, mun yi waye, mun yi wanda yake buƙatar arrest, wanda yake buƙatar, duk mun yi wannan mun gama. Ba shi da wani ƙalubale, kuma ba shi ya kazo man ba. Amma yanzu wanda za a yi challenge din shine ci gaba. Misali, Idan yawwa, idan yanzu kwanan nan in ka lura za ga ai shigo Injiniya Abba Kabiru Yusuf, babu yan sticker a cikin gari.
Ɗorawa.
In muka ji su za mu je mu wartake su kawai, za kuma ɗauki mataki kawai. Sai mutum ya tare ka kawai, musamman ya ga zuba mota itace, mutum ya zo nan da ya wahala, ya wahala, talaka ya tuka mota kawai, su tare su ce wai ka zo ka sai sticker 40,000. In ka zo ka kawo musu ka ce ina da ita, sai su ce a'a, ita Jigawa kake da ita. Kuma wasu daga cikin suna sai da na Jigawa. To yanzu sai kuma wasu daga cikin su sai ga mutum ya je, abin da zai baka takaici shine siyasa ta zama wata rumfa. Sai ga wani mutum kawai ya zo, ƙarshen ta ba ma tsarin jam'iyya yake ba, saboda ya san cewa gwamnatin ta NNPP ce, kawai sai ga ya sa wajen hula ya zo gaban ka, wai zai intimidating ɗinka, ko kai daga sama ka faɗo, ko mu ba mu iya dangwala ƙuri'a ba, ko kuma ba mu da katin ƙuri'a. Kaga mutum ya zo wai shi kai zai intimidating wai da ƙuri'a.
Muhuyi Magaji Rimin Gado, kafin mu yi sallama da masu kallon mu, akwai muhimman batutuwa da yawa, amma lokacin mu ya kusa karewa.
To.
A gurguje, kafin mu ɗan yi tsokaci ko in tambaye ka muhimman batutuwa da nake son ka bani ansa a da'irar siyasa. Mecece shawara ka ga wanda ya gaje ka ta fuskar abubuwan da zai iya yi domin ya gama lafiya, kamar yadda ka kai alfaharin cewar ka gama lafiya?
To, gaskiya ne, na farko ya shirya za a girgiza shi kamar yadda aka girgiza ni. Wannan na san definitely sai ya ji ta a cikin shi. Wannan dole ya shirya wannan.
Akwai ƙalubale.
Kano complex gari ne sosai, kuma mob ne. So tari na yi abin kirki, za a juya shi ya zama mun abin tsiya. Haka na haƙura. Shi ya shirya wannan abu. Na biyu, wato ni ba zan so ya yi matsa akan hanyoyin da na ɗauko ba, musamman hanyoyin da nake na magana, saboda gaskiya ina da kafiya. Na sa abu nan na ce kaza, to ni zan so ya dan zama flexible saboda
Ma'ana dai kar ya zama mai tsauri irin ka.
Saboda a'a, zai iya, amma ban san kuma yadda zai iya zama resilience ɗin shi, yadda zai iya ɗaukewa. Ka gane? Za a iya zuwa gidansa nan da nan, shi ma ya maza ya fada cikin gida, ya shigo, ya fito da bindiga, ya kwaci kansa. Da kana nufin sun tafi da ni a wannan ranar, ba za su za wata tsoron riga su saka ni a ciki ba. Wa zai ƙara gani na? Wa zai san inda nake? Amma da na ni ma na nuna ina da power power power, me faru? Ka ga abin da ke nufi? To zai iya wannan. Duk waɗannan wasu abubuwa ne nake son, ba wai a ce mutum ya maza ya dry into wannan abun ba. Kuma in ya na samu zama da shi, zan ba shi, amma akwai abubuwan da nake son ya mai da hankali a kai. Kaga masu ta filin nan, ya dora akan wannan abu.
Harkar badakala filaye.
Gaskiya, wallahi wallahi an zalunci. Akwai wanda fa ya zo office na ya ce, "Wallahi in kuka fito da mutumin nan a cell yanzu, sai dai in ya fi ƙarfi na ya kashe ni ko na fi ƙarfi." A office, a hukumar gwamnati inda yan sanda suke aiki da DSS da waye suke aiki a gurin. Wallahi tallahi, ya ce wallahi tallahi aka fito da shi, saboda gidansa naira miliyan 800 zai saye shi. Yana ji yana gallo, mutumin nan bai da jibi da filin kwata kwata. Ya je yasa aka zo da bailiff da waye da waye da motocin yan sanda, aka kowar take su, aka kore su da kan takardu da suka je suka yi na ƙarya. Ka gane abin da ke nufi? To waɗannan mutanen suna nan. Shi yasa duk to mu yanzu, mu da aka ce mai fight fight ba, aka ce fight against corruption. Yaƙi fa. Wai ka tunanin gan wannan aikin wani bai munna ya dariya ba, shi ba yaƙi na je yi ba. Ai yaƙi dama sai ka buga, sai an sare ka, ka sara. Abin da ake nufi shine menene resilience and justify the means. Dama ai ba za mu gama wannan aiki gaba da yawa. Dole dole ko wanda aka ba yanzu. A to ni yaushe aka bani? Sun da aka bani wannan gurin ina da shekara 39. Yau shekara ta 49, 49. Dan uwa, mu gode wa Allah.
Saboda haka kana yin alfahari?
Ka gane? Saboda haka yana da ƙalubale ja a gabansa. Kano ne is a complex, Kano wata ƙasa ce. Sannan gaskiya akwai masu ƙasar nan da yawa, kamar yadda na kawo maka misali. To ban san yadda zai abin nan ba, amma akwai, na kawo maka maganar yan sticker, na kawo maka maganar
Badakala filaye.
Yau maganar badakala filaye, na kawo maka maganar masu zuwa su rinka yanyanka filaye, a zo gaban gurin mutane a yanyanka. Duk wannan hukumar ta yi uwa ta yi makarbiya a Kano, kuma mun tsaftace harkar, mun musu handing over, mun ba su, muna kyauta zaton cewa
Maganar yaƙi da masu ɓoye kayayyaki fa, hoarding.
Yawwa, to maganar yaƙi da hoarding, ban san how competent they are ba. Amma yanzu Allah ma yana musu yaƙi da Allah yana yin yaƙi. Yanzu yaƙin da Allah yake yi, mu ba mu yi wa kanmu ba.
To kafin mu yi sallama akan al'amuran da suka shafi mulkin siyasa da ake yi a siyasance a Najeriya, akwai sabuwar tafiya jam'iyyar ADC. Tsari ne na masu haɗaka da suke jin cewa gwamnatin APC ta sauka daga layin da ya dace na hidimtawa al'umma, kuma sai sun kawo canji. Menene ra'ayin Barista Muhyi Magaji Rimin Gado akan wannan sabuwar tafiya?
To ni ma fa ina da political view. Yawwa, ra'ayin siyasa ta ra'ayin gwamnatin NNPP ne. Ina da mai gida a ciki, shine Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Amma in zan faɗi tsari na, kuma ban san meye views ɗinsa ba, ina ganin yayi sauri ne in faɗi views, amma tunda ni ma ina da independent view, ni a gani na ba shine matsalar da Najeriya take so haɗakar. Kuma wannan wanda suke yan uwana, abokaina da suke cikin tsarin haɗaka, su yi min afuwa, ni na da nawa independent view din. A 2015 an yi haɗaka a Najeriya.
Doron da aka ɗora haɗakar shi ne za a maganin yunwa, za a yi yaƙi da zamba. Na kawo maka misalin Anchor Borrowers, ɗaya daga cikin misalai ne. Ban kawo maka misalan ɗaukar dala ba. Misali, a rinka ɗaukar dala a ba wani dala ya je ya saida, ya yi waye, ya yi waye. To hakan kalli wannan yana daga cikin abubuwan da suka kassara mana tattalin arziki. To yanzu waɗanda suke haɗakar, musamman waɗanda suke jagoranta haɗakar, har yanzu ban ga blueprint ɗin da suka fito da shi wanda suka ce ga matsalar ƙasar da za mu iya maganinta ba. For instance, yes, akwai yunwa, akwai rashin kuɗi, frustration ne. To frustration ɗin tunda da akwai shi, sai ga ɗan siyasa suna capitalizing a kai. Bari mai capitalizing akan frustration ɗin al'umma. Akwai yunwa, yes, akwai yunwa. Duk cikin waɗanda suka tafi haɗaka suka je suka zauna suke wa yake jin yunwa ciki? Ko ni zaka ce ina jin yunwa? Ai ba na jin yunwa ni yanzu, ko wanda ya jibin ko mai aikin gidan nan ba ta jin yunwa.
Waɗanda suke cikin haɗakar da irin ka ne ƙosassu.
Saboda abin da nake nufi, abin da nake misali, to ƙarya na faɗa? Ƙarya ne? Waye wanda zaka ji gidansa ba ta da generator? Yanzu na gaya maka yanzu.
Barista Muhimmi.
A sai da ka saurare ni, ai tambaya ta kai dan uwa, ko bari in gaya maka.
To.
Ai biyu na ka tambaya. Ordinarily bai kamata maganar nan ba kwata kwata. Ai ra'ayi na kace, kuma dan Najeriya ne, kuma ina cikin matsala. Me yasa na gaya maka? Ai na ka maka misali, na je ina bara kuɗi dan zo in ba mutane. Kuma ka tambaya yanzu kafin ka bar Rimin Gado, ka je ka tambaya, ka ce da azumin nan duk wanda ya kwana ya tashi a Rimin Gado, ba APC ba, ba waye ko jam'iyyar shedan yake, mun bashi kayan abinci daga gidan nan. Yes, na bayan Allah ne da suka bayar mu bayar, amma alhamdulillah ta hannu aka bayar, kuma mun bayar ko ban mu tsaya siyasa a ciki ba. Wanda mai nuna maka ina da sauƙi. Kuma ka je Sharaɗa ka tambayi duk kewayen unguwanmu, ba Sharaɗa ba, duk ma'aikatan gwamnati wanda ka san muna jibi da su, ka je ka tambaye su, kai sai baka list, ka je zaka tambaya. Muna bayarwa, muna dafawa. So ni na san matsalar mutane, na san matsalar yunwa da ake ciki, shi ma nake yi. To shi sa nake gaya maka ni abin a zahirance ya dame ni. Amma me yasa ya dame ni? To ni solution nake nema. Me matsalar ƙasar nan? Cin hanci da rashawa, cut in cut. Mai girma shugaban ƙasa ya janye tallafin man fetur. Da ya janye tallafin man fetur, ba fa ware kuɗin aka yi kamar yadda lokacin Abacha aka yi Petroleum Special Trust Fund ba.
PTF.
Yes, abin da aka yi, sai ake rabawa tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya da jihohi. Labarin da muke ji, akwai jihohin da idan aka zo aka kawo wannan allocation din, baya baro gurin da ya kamata a ce an baro an taho jihar, allocation ɗin nan 0%. To idan baka Yawa, labarin da muka je, kaga ban ce jiha kaza ba, so ba na son kai quoting dina.
Kasaftawa suke.
To shikenan, sai yanzu a ce gwamnatin tarayya tana da wani national approach a yaƙi, a ɓangaren yaƙi da cin hanci, kuma har yanzu bai zama late mai shugaban ƙasa, tunda shekara 2 su suke hange, tunda lokacin karɓar mulki ne yawanci. Ni kuma abin da ke gani yanzu yanzu talakan wasu za su kai shekara 2 ne. Mu zo mu haɗu ƙasar mu ce, mu zo mu gyara ƙasar mu, ba da shawara misali. To shikenan, with all due respect, waɗanda suke prominent da suke cikin ADC, ba na APC, kuma ni ba na goyon bayan waɗannan matsalolin ko kuma policies da ake taka, amma magana muke ta ni na neman lasting solution a ƙasar nan, ina neman abin da zai kawo wa ƙasar nan gyara da ci gaba. To shikenan, sai ka ce ka gi wannan abin, ka janye subsidy, amma baka zo da mechanism da zaka datsa kuɗin wasu mutane ba su kwashe ba. Ba za ga amfanin abin ba, ba za ga impact din abin ba. Shine problem ɗin ƙasar nan. To shikenan, duk wanda suke ADC, gani wanda ya zo da plan da solution kuma na wannan abin. Wane ne wanda ka ji ya zo hadafinsa shine solution din, wannan solution din ne? To in babu shine, to ni yanzu na fi damuwa da civil society group da sauransu, mu haɗu mu gaya wa shugabancin Najeriya na yanzu, ƙasar nan fa tamu ci. Abin da muke so shine a tabbatar da an alkinta dukiya al'umma domin al'umma su ci gaba.
Barista Muhuyi yana mai ra'ayi irin na marigayi tsohon shugaba kenan Muhammadu Buhari da ya ce idan ba a kashe cin hanci da rashawa ba zai kashe Najeriya.
Ya yi shi faɗa yi, with all due respect, amma ni ka duba gani, yaƙinsa nake fa, yaƙi nake iya iya.
To shi a baki ta tsaya?
A to a ni kuma ai magana na faɗa, idan yanzu ka ɗauke ni a matsayin biyu tsina a ƙasashe da yawa. To misali, Janar Murtala Ramat Muhammad ya rasu yana da shekara 38 zuwa 38 aka ce zuwa 39. Shekara ta yanzu na ce maka 50 nake tunkara, nan ɗaya watanni zan yi shekara 50, ka zai iya shugaban ƙasa, haka ne?
Haka.
To which means in nuna shugaban ƙasa, Ba da baki zan faɗa ba. Ka tambayi kanka abin da ne a anti corruption. Just ask yourself, a ce wai ni ne shugaban kasa, wani mutumin zai je ya ɗauki kuɗin tattalin al'umma, tattalin arzikin al'umma, ya je ya sai abin estate guda, estate guda wanda EFCC ta karbe wanda ni kuma ba kuɗi garan ba. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Mutane sun ɗauki, sai take advantage na haƙurin shi da kawaicin shi, sun yi abin da suke so. Kuma shi shugabanci ba haka yake so ba. Shugabanci, shugaba shine wanda zai ba al'umma abin da suke bukata, ba abin da suke so ba. Duk wani wai ka zo ka ce wai ni yanzu misali me na ce abin da suke bukata, eh, abin da ya dace da su.
Da ya dace da
Wannan kuma kai za ka yi musu tunani. Kuma duk shugaba shi ke al'umma tunani. Ina son maka alfahari, da yawan mutane sun ɗauka cewa anti corruption ni ne shugabanta na farko. A yanzu akwai a Kogi State alkali ne, yana jin ya riƙe chief judge ma, ya riƙe high court din. A jihohi da yawa sun sa alkalai suna yi musu shugabancin hukumar. Amma alhamdulillah, kalli abin da muka yi, abin da ya resonating a Kano. Yau a Kano ina da high profile cases waɗanda na bari, high profile cases waɗanda yanzu idan aka bar wannan aiki, wannan cases din, jihar Kano za ta yi asarar sama da naira miliyan 30,000. High profile cases wanda muka yi under my watch.
In an ci gaba da bin diddigin su kuma?
In an ci gaba da bibiyu su, gwamnatin Kano za ta yi saving din sama da miliyan 30,000 daga a sata, a ɗauka a cikin account ɗinta, a kwata da ƙarfi, da kuma wanda za a dawo mata da shi. To kaga idan kawai sai ga abin da muke bukata kenan. Saboda haka ni abin da nake magana, idan yanzu al'umman Najeriya gaba daya, saboda yanzu misali an tattara an ce a to ai shikenan, da suna maganar, kaga ba su maganar fight against corruption. Duk kuma shugaban da zai, tun daga juyin mulki zuwa yanzu, duk shugaban da aka taso za ga magana ake ta corruption, because duk kasar da Najeriya matsalar ta, ka gani dan uwa, na yi tafiye tafiye a duniyar nan, duk kusan continent nan. Ni ina je Australia, ban je Australia ba, amma haga na je North America, na je South America, na je Europe, a Europe na je Balkan states, na je Middle East, na je part of Asia. So na ga duk wata ƙasa da na je, ba wata ƙasa da zan kalla in ce yau ta fi mu tattali, ta fi mu arziki. Abinda ta fi mu kawai tattali na arziki, amma wai ba wai arziki suka fi mu na mutane ko na ƙasa ko na cigaba.
Shugabanci suka fi mu kenan.
Yawa, shikenan, sun fi mu tattalin arziki ba shugabanci ai. Shugabanci shi to, amma shugabanci ai barka ji, ai kamanninka kaman shugabanninka. Yanzu barka ji, ka tambayi kanka, akwai mutanen da ba dan mai girma gwamna ya fito ya ce ya yaba da aikin da na yi anti corruption ba, zaki da suke. Amma tun da ra'ayin gwamnati ya zo ya nuna cewa a gwamnatin shi, shugaban gwamnatin na al'umma ne, kuma al'umma ne suka damu da shi, al'umma ya damu da su, ya appreciating abin da aka yi wa al'umma kuma ya acknowledging, sai tone din ya canza. To me kake tsammani yau da gwamnatin adawa ce da ni? Irin abin da aka yi min din a wancan shi za a yi min. So da yake suka kana nufin wani gobe ya za ya ƙara fitowa ya zo ya ce kaza kaza kaza, sai mu da Allah ya ɗorawa. Kuma wannan no retreat, no surrender, baki ne baki ba. Amma abin da ke so tabbatar maka shine maja kuma ba face maja ba ta ci zaɓe ba, kawai wani ya quoting ɗina wrong. Amma ba na son mu fa ƙara abin da aka yi 2015 da kuma 2023. Abin da nake so, in ma za ta kawo mana sauki, to ya zama na cewa menene za a kawo mana wanda zai kawo ko kakkamanta ba. Ko America, Trump ya zo ya ce shi ba zai yaƙi ba, mutane suka dinga goyon bayansa, suka dinga goyon bayansa, da ya zo kuma ya ci gaba da yin yaƙi. To bantale nan mutane suna zuwa ce a ana cikin talauci, ana cikin yunwa, ana cikin talauci. Kai ne kake na maganin talaucin? Wanda ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. Me yasa kullum? To shikenan, na ce maka yanzu shinkafa ta sauko. To shinkafa da sai ga hatsin yana saukowa, suna hausowa. Kawai daga wani post nan, wai arewa ta yi, kudu ta yi, arewa ta yi ko 15, 17, arewa ta 11, kudu ta yi 17, yanzu in ya ƙara tafiya za a yi 23. Saboda haka ya kamata a ce an dawo arewa. Wace arewa? Wace arewa? Mu muke so solution muke so. Dan arewa za ka zo mu da muka fi kowa, mu da muke yanzu na kawo maka misali, na zo nan na ji halin da ake ciki, na tafi na je ina bara. To shikenan, kai ma je kai bara, ka zo mu zo mu haɗu mu zo mu ba magana wani neman mulki ba. Amma za mu zo mu zo parasite, mutane na cikin wahala suna mutuwa, kuma mu rika zama parasite saboda matsalolin.
Cewa suke suna son su fafutukar ne saboda tserar da mutanen da kake cewa suna cikin wahala.
To tun yau aka fara? Tun yau aka fara? Kana nufin a nan cikin gidan nan
Maganganun nasu dai ta gina ne bata shiga ba kenan.
Eh?
Maganganun yan haɗakar ta gina ne bata shiga ba.
Ni hannunka mai sanda nake yi. Ba na son yi wa kowa laifi. Hannunka mai sanda nake. Abin da nake hannunka mai sanda, kada talaka ya ƙara samun wani shauki, interest, kuma ya zo ya zama disappointed.
Ko ba gane ba? Bature, Bahaushe ya ce Juma'a da za su kyau tun daga Laraba.
Kada a sa tsammani ne
Ah, to kana manta lokacin da muka ci zaɓe 2015, yaran mu fa, akwai yaran da suka riƙa sallamuwa da gada da tasara fa, wai celebration suke fa. Duk waɗannan abubuwan na nan ga zaune na ganin television, tun da na ga an yi declarations, ban san sanda hawaye rinka zubo mun ba. Kawai gani nake duk matsalar Najeriya ta tafi, saboda akan haka muka ɗora tafiyar. Kuma Allah shine shaida, to forget about na samu mukami a gurin, forget about na yi aiki a gwamnati, amma ni tafiyar kenan. Ba na son kira suna ne, ba na son kirawa ne, kirawa ne, kirawa ne, lokaci bai ba. Amma magana muke magana kanmu gaskiya. An ban samu mukami ba ne a gwamnati, ko an bani mukami amma an cire ni, kada ya zama basis da zan zo dinga kawo fitina a ciki. To shikenan, sai ka zo sai ka ce a arewa. To wanda yasa ake magana arewa? Me yasa muke wannan magana? Me yasa za mu kawo wannan? Mu kalli maganar Najeriya mu kalli, tunda yanzu duk wanda suke magana arewa, ka ce musu to a zo a raba, ba su yadda ba. To me yasa zaka rinka kawo fitina, ka rinka kawo fitina, ka rinka kawo, ka ce kaza kaza? Ba shi muke magana ba. Wane ne zai taimaka mana? Na farko, dukiya al'umma. Ni na yaro a nan a rim na sha tambaya yan uwana, ce da Allah ku je kunna mun baitul mali, saboda a gidan mun ana karatu, zan ji baban yana cewa baitul mali, baitul mali, baitul mali. In ana karatu na zuwa, muna zuwa mu zauna a gaban sa ana karatu. To ni tunda baitul mali so nake in je ga baitul mali a nan yin baro a yanayin taso, na san akwai Commonwealth. Ai sai a ce ai a ɗauka a baitul mali, baitul mali ta ce kaza, baitul mali. To sai ce na tambaye shi wai ba mai baitul mali, sai ce ai shi ne ɗakin da ake aje dukiya na al'umma na gwamnati. To shi ne sai nema sai in je ƙofar gidan hakimi a nuna min inda baitul mali yake. A lokacin babu da local government ana. So tun ina yaro na san me Commonwealth. A ce Commonwealth ya zama aikin banza, Commonwealth ya zama shirme, kawai kowa zai ɗebi yadda yake buƙata, abin da yake so kawai zai yi. Wani wani yana nan maganin naira yanzu nan gurin, ba wai ina yi dan a so ni ba. Ka tambaye su, ran da na zo ran Juma'a nan, bayan na je na yi hand over na dawo nan gurin, na sai magani da nake sayi. Ina sayan magani, ina sayan magani, ana so a kawo bayan Allah, saboda wani kan maganin nan wallahi sai dai malaria ta take shi ta gama, wallahi ta fita. In yi shan da an bata warke ba ta gaji.
Baya ga hannunka mai sanda da kake yi wa talakawa, menene ra'ayin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado game da kamun ludayin shugaba Bola Ahmed Tinubu? Ka gamsu da kamun ludayin sa ko?
A. Sam.
Baka gamsu ba?
Sam. Abin da yasa ban gamsu ba, ai misali, bari ka ji. Yanzu na kawo misalin yaƙi da cin hanci da rashawa. Abokanmu ni a kowane level, shugaban da suke muke aiki tare da su, duk muna aiki tare da su, kuma duk muna taimakawa juna, sun taimaka mu, na taimaka musu. Amma approach ɗin ina son ya fi haka. Hukumomin nan a ba su dama a kuma ba wanda ya mun complain a ciki, kawai wani ya ce a chairman ɗin wani kaza, no. Abin da nake magana approach ɗin ne. Duk abin da Allah zai wa shugaban ƙasar nan ya yi masa. Duk abin da Allah zai wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wallahi ya masa. Ba kowa ne yake da ambition ya nasin ambition ɗinsa shekara da shekaru duka ɗaya Allah ya bashi ba, Allah ya masa. To duk wani mutumi da zai zo, ba magana political patronage ba ce, sam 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 sam, zai regretting, zai yi regretting. Regretting in the sense shine mu a wanda shi ma musulmi ne, hadisi na gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma. Akwai tsakanin Maka da Madina, yawancin mu da muka je Saudiya mun gani tazara, ko wannan bullet train din awa 2 yake, amma bayan Allah nan a kafa suka tafi. Amma hadisi yake gaya mana cewa an ce duk wanda ya tafi da zuciyarsa ba wai dan ai wannan abun ba, iyakan nan zuciyarsa. To a wani lokacin 1400 years ago, kai imagine a yanzu mutane nawa ne suka shiga harkar gwamnati, suka je suka saka kuɗi dama dan sun saka hannun jari, ba kuma mutanen arziki ba ne. Wasu dan su kare rashin gaskiya da suke, wasu dan su kare. To shugaban ƙasa ya kamata ya kalli matsalar Najeriya, ya nemo al'umma waɗanda za su taimaka mashi, ya ƙarfafa su, kuma suna nan a cikin gwamnatin da yawa, a ƙarfafa su. Ba sai ka je kayi shopping ba, a cikin gwamnatin yanzu suna da su.
Rashin yin waɗannan abubuwan ya sa ka ce baka gamsu ba kenan?
A'a, nake ganin cewa shine matsalolin da ake samu har ake cewa ma akwai matsala.
To amma sai ake raɗe raɗin madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, zai zo zai shiga jam'iyyar APC, zai haɗe da Tinubu. Me ra'ayin barista mu?
To ai ka gani a lokacin ba da ni aka yi ba, ba na abin nan. Kuma tunda na shiga anti corruption, kowa ya san wallahi ba na shiga harkar siyasa.
A'a, yanzu ai
Dan uwa, to ai kaga yanzu ne kwana na nawa? To yanzu in ɗauko wani ra'ayi wani abu ne daban. Ni dai na ga maka political views, ina ga political views, barka ji. An yi harkar local government a nan, wallahi ban taɓa sa baki ba, ba a yi da ni ba, ban sa baki ba. Kuma duk da suke ko SSA ba a yi mun magana ba, ban sa ba. Kuma ko a gidan gwamnati Ko abin da ake baya wani 'yan siyasa wanda za ga ana cewa wannan an ba 'yan siyasa, tun da na san ofis da aka ɗauke na aka kai ni bai da jibi da tsarin, ban taɓa zuwa na ci da wani ina da mutane kaza ku ba su ba.
Ai yanzu Muhuyi ɗin yanzu ai ba shine Muhuyi.
So da haka duk wani tsari da ake To ai kaga Wani abu ne in
baya ba. A yanzu me ra'ayin Muhuyi? Kana goyon bayan Kwankwaso ya shiga APC
in an zo gadar sai a tsallaka. Amma ni yanzu ba zan yi wa kowa karambani ba. Ka tambaye ni political ka tambaye ka tambaye ni ba a to ai ka gani ban san me yasa zai sa kai kake ba labari, ni ban san me yasa zai shiga ba.
Ra'ayinka, kana goyon bayan ya shiga ko baka goyon
To ka tambaye ni political views ina, na gaya maka nawa. Amma ka ɗauko ka tambaye ni broader political abun nan na in shiga karambani, to banda ni a ciki. Banda ni a ciki.
Me kake hasashe 2027?
Yawa. Ni na fatan kafin 2027 Allah ka kawo mana sauƙi. Yawanci 'yan siyasa sun kallafa ransu akan 2000 because shine a lokacin da ake shiga office ake fita. Kowane ne matsala ta. Wallahi dan uwa ne yanzu idan yanda na gani a Dubai akwai jirgin ƙasa yana yawo. Yanda na gani a America akwai jirgin ƙasa, akwai yan kekuna ma ƙanana zaka hau, na gani a Europe da sauransu. In akwai shi a nan garin, dan me yasa zan ce dole sai na sai mota, yaro na sai mota ko mata ta sai mota? Me yasa?
Ci gaban da kake gani a waɗancan ƙasashe kake fatan ya zama.
Yawa, shi ne nake fatan cewa Allah ya kawo mana shugabancin da yau rayuwa ce sauƙi. Yanzu komai sai ka yi wa kanka. Wuta sai ka ba kanka, ruwa sai ka ba kanka, asibiti sai ka ba kanka, me sai ka ba kanka. Sannan duk waɗanda suke ka tambayi kowaye yake cewa 2007, 2027 ya zo ya baka blueprint, ya gaya maka. In ya gaya maka ya ce ai zan yi kaza zan maganin yunwa, ka ce to taya? Ya gaya maka taya? Haba.
A cikin duk waɗanda suka fito suke magana, ba wanda Muhuyi ya gano cewar yana da irin wannan tunanin da zai iya kawo maslaha.
Kowaye. A'a, ba ka ce a yi a yarjejeniya don a zo a kada gwamnatin da take yanzu ba muna da shugabanci ba. Ni abin da nake gaya maka, akwai wani abu a wani zan iya cewa mutum ne da ya bani, wani amini ne shi ma yana nan daga Sudan yake. Yake cewa ku yi addu'a halin da ƙasar mu ta shiga kada Allah ya jarrabe ku. Saboda me? Saboda ba ko makiyinka ba za ka so yanayin da za yawancin mutane za ga wasu, na ga wani hoto an saka wani ya saka wani dan farar ƙasa yana ta maganganu, yana bita, yana soki buruzu, za mu kaza. Ba ka buƙatar wannan dan uwa. Abin da muke buƙata, meye matsalar mu, waye shugaban da zai zo? Kuma ko yanzu muke da shugabancin su waɗannan shugabannin muna da still da haƙƙi, mu muka zaɓe su. Yes, ban zaɓi wannan shugaban ƙasa ba, ban zaɓe shi ba. Kowa ya san wannan zaɓa. NNPP muka yi, NNPP ne Kwankwaso na zaɓa. Amma shi wannan shugaban da ya ɗauki shugabanci ya ce, "I will do right to all manner of people without fear or favor, affection or ill will, that I will not allow my personal interest to influence my official conduct, my official decision." Ka je ka duba bidiyon. To wannan kuna da cewa ya ɗau nauyi na ne. To saka in ya ɗau nauyi na, yana da muna da haƙƙi yanzu mu zo mu haɗu mu faɗa masa mu ce ga abin da muke so. Sannan ni har yanzu ban ga wani tsari na da aka ɗauko na holistic approach wanda zai zama national approach to the fight against corruption, ban gan shi ba. Ni kuma har yanzu school of thought ina shine sai ka hana sace kuɗi sannan ayyukan raya ƙasa da ci gaba zai zo. Sai ka hana sace kuɗi sannan tsaro zai inganta. Sai ka hana sace kuɗi sannan asibitocinmu za su inganta, because in ba sace ba dole a kashe su a gurin da ya kamata. Amma an sace, mutum ne zai ɗauka kawai, me zai yi? Ƙaryanta ya tafi ya ce sharholiya zai tafi ya je abin nan.
To barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, kam sallama, tambaya ce guda ɗaya da ake ta yawan nanata ta. An zargi madugun Kwankwasiya da yin katsalandan ga ayyukan da suka shafi gwamnatin jiha har ma da waɗansu ɓangarori na yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin hukumar nan taka. Kafin kai sallama ka bar wannan hukuma. Me tunaninka game da wannan zargi da aka yi?
A to ai zargi kace, ni ma kuma an zarge ni. A kwanan nan wani fito ce ni wai an bani wai fili 600 da wadawa. Na ce in ya kawo hujja, in ba haka ba a je a kai ni.
Kyasa-kyasan Novomed da wancan fitar da ɗalibai ƙasashen waje, an ce duk shi ya ba da umarni aka ce shi yasa jikin.
A ta kai ne kake da hujja tunda ta kai an ce, ni kuma na dai gaya maka mun yi bincike, kuma wannan ba platform ba ne da zan fito da cewa ga abin da bincike ya ce. Amma mun yi bincike, mun kuma yi abin da ya kamata, kuma wallahi tallahi gwamnati ta ɗauki matakai kwarara. Lokacin da bayani zai fito, al'umma za su gane, za mu ce kaza da ya faru saboda kaza ne, kaza da ya faru saboda kaza ne.
Menene muhimmin saƙon da zaka rufe mana shi?
Mun gode wa al'umma gudunmawar da suka ba mu da goyon baya muka yi wannan, kuma ina jan hankalin al'umma da ci gaba da ba wannan hukumar goyon baya, ci gaba da ba gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin manufar ita ce ta al'umma. Sannan ga waɗanda suke ganin cewa a fitata daga ofis Ya musu zafi, su gane cewa tenure ce. Tenure lokaci ita kanta rayuwar ma tenure ce. Saboda haka shi yasa na zama tare a Rimin Gado, saboda na ji kalaman da al'umma musamman nan suke faɗe, musamman a gwamnati. Duk wanda ya ga laifin gwamnati akan wai tenure ta ƙare, to gaskiya fi sabilillahi ya cika mara adalci. Sannan ga wanda suke munna, suke ganin cewar a dama an tare musu wani abu dama, kuma na jan hankalinsu, dama ba muhim ba ne, hukumar ce, hukuma ce, kuma hukuma ce, doka ce ta yi aikinta. Wasu suna ɗaukar abin personal, kamar abin da na faɗa ya faru a baya. To wanda suka ɗauki abin personal, alhamdulillah, daidai gwargwado kowa ya sani, ba kuma threat nake ba. A handing over da ne, na roƙi afuwa waɗanda na saba, musamman wanda muka yi mu'amala da su. To ina fatan su mun afuwa. Sannan waɗanda ni ma in the course mutum ya saba min, na yafe masa. Amma jan hankalin da zan yi shine, wani bayan nufin ina regretting wasu ayyuka da muka yi wanda wani zai ji ba a yi mai daidai ba. Ba na yi. A kaci kuɗi, an kawo ka, an ɗauke ka, an saka a bayan mota mai tinted, an je an kai ka kotu, shikenan sai in ji kunya, sai in ji haushi, sai in ce kaza kaza. No, babu. Sannan ni ban ce kada mutum ya zo kaina ba a matsayin aikin da na yi anti corruption, amma dan uwa kowa ya san ni, har ga Allah, in mutum ya ba balla min goro ya bani, zan karɓa. Aiki ne anti corruption, aiki anti corruption daban, Muhuyi daban. So idan kana da problem da grudges, a na ƙwace kayanka, to ka je can gidan ka gani. Da ka je suka ce maka mu ya ɗauka tafi da shi, sai ka to guri na newa. Amma sun ce kayan su na gurin ka, to ka ci gaba da mu'amala da su yanda suke. A kuɗin ka ne aka dode a account, kake ganin cewa Muhuyi ya maka, to yanzu na tafi. In ka je can, in sun ga dama su buɗe maka, in ma miliyan nawa ne. Mu dai abin da muka sani, mun sauke nauyin al'ummar Kano. Ba wani abu wanda na gamsu da cewa wannan al'umma aka sashi. Misali, an ce an ɗauki naira miliyan 400 a harkar asibiti, ni kuma na san inda an sa ta asibitin Murtala zai save life ɗin mutane da yawa. Na kawa ka, na tsare ka, na ce sai kai kaza, sai kai kaza, na yi nawa. Ba wanda zai gama. An ce ba sai magana, sun ce ba za ka gama ba, ba za a yaba ba, ko ba za ka mai ba. To abubuwa ka da uku ne, na tuna biyun. To dai kowa mai ne.
Baka iyawa, baka gamawa kuma
ba a yawa. To shikenan, mun yi. Inna ma ni mukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mun faɗa, na nemi afuwa al'umma, kuma mun yi abu daidai iya fahimtar mu cewa doka ce. Kuma alhamdulillah, yau duk ɗan Kano kamata ya yi alfahari da wannan hukumar. A duk Najeriya mun yi resonating, an san mu, mun aika da saƙon da cewar Kanawa fa a tsaye suke akan yaƙi da zalunci, yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma sun yi achieving ɗin abin da yake fit. Kuma yau Lagos State sun kira sunan hukumar su irin tamu, Katsina, Bauchi, ina ne, har da ta Bauchi ma an cire ta, amma Jigawa da sauransu duk suna da irin wannan dokar. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun yi abin da ya kamata a wannan shekara 10. Mun kuma gode wa al'umma da goyon bayan da suke ba. Kuma na gode wa mai girma Injiniya Abba Kabiru, da shi zan rufe. Wallahi abin da aka yi na goyon baya da toshe kunne da kau da kai da ba da haɗin kai da ba da support da financing din ma ita hukumar ta kai level ɗin da kai, wallahi it's unprecedented. Shi yasa muka yi aiki wannan shekara 2n da na dawo. Wallahi aikin da shekara 2n ta yi, aikin da muka yi anti corruption, wanda record din yana nan da cases da muka yi, yayi outweighing din ayyukan da muka yi a shekara, ayyukan da hukumar ta yi tun da aka kirkire ta.
To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da yin riko da hannayenku.
Masha Allah.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakon mu Muhuyi Magaji Rimin Gado Esquire, shine wadda ya jagoranci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano, wadda kuma zangon mulkinsa karo na biyu ya ƙare ba tare da an ɗauki tsawon lokaci ba. Mun gode ƙwarai da gaske, barista.
Masha Allah.
Ai sallama da masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya ƙwarai.
Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.